الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna biyu ko? To, na jo sun ce biyu.
Ya ce saboda wata ya kwana 30. An yi sanarwa masu sarkin musulmi cewa yau 1 ga wata saboda ya
To, alhamdulillahi, yau 1 ga watan a Jimadal Ula, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 8 ga watan 1 shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na biyu a wannan littafi mai albarka a Lu'lu'ul Marjan, kuma a masallacin Dr. Habibu Gwarzo wanda ke wannan unguwa ta Hotoro, ƙarƙashin Majalisar Islami da ke Hotoro. In ba a manta ba, mun fara muƙaddima ne na shi mai wannan littafi. Duk mawallafi yakan yi muƙaddima ya faɗi manufan littafinsa da abubuwan da ya ɗan game da su na matsaloli. To ba mu fita daga wannan muƙaddima ba ta shi mawallafin wannan littafi kenan, Muhammad Fuad Abdulbaki. A za mu ɗora bayan a muƙaddima kamar ka ce alhamdulillahi ko wassalatu wassalamu ala rasulillah. To duk ita ce ka mana ayoyi, ya ka mana hadisai maimakon wannan muƙaddimar da ake yi, wanda ita ce ta zama darasi guda da muka yi. A yau za mu ɗora inda wato ya kawo yake so ya nuna mana cewa idan an ce maka hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaƙin fitar da shi cikin sahihansu, to me ake nufi? Shin hadisan sai sun zama lafazinsu iri ɗaya, sanadinsu iri ɗaya, ko me ake nufi? To shi yasa sai zai faɗa mana wani abu da kuma ƙarƙashi za mu ƙaru da ilimi. Shine yake cewa wa yajmalu bi an asrada huna jami'a turuqa hadith al-a'mali bin niyyah alladhi ibtada al-imam al-Bukhari sahihahu bih liyatayassara lil-muttali muqaranata hadhihi an-nusus bin nass alladhi akhrajahu Muslim. Yace zai yi kyau da ni, mawallafi kenan, shafi na 7 in bugu irin nawa ne, an ga wurin, zai yi kyau da ni in koro dukkan hanyoyin hadisan nan na innamal a'malu binniyat, wanda shi Imamul Bukhari ya fara sahihinsa da shi, da shi ya buɗe. Ya ce domin ga mai duba littafai wanda zai leƙa wannan littafin ya yi mashi sauƙin muƙarana tsakanin nassoshin da suka zo cikin shi Bukhari na innamal a'malu binniyat da kuma wanda ya zo cikin Muslim. Kun fahimta da kyau? Wato zai buga mana misali mu ga in an ce muttafaqun alaihi duruk ne, in dai hanyar ta zama shi kenan, ko har lafazin sai ya zama iri ɗaya. Mun fahimta da kyau? To shine ce zai koro mana. Sannan a cikin koro wannan Bukhari sai ya ce akhrajal Imam al-Bukhari Hadith al-a'mal bin niyya fi sab'ati mawadi'a. Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya fitar da hadisin al'amalu bin niyya a wuri daban-daban cikin sahihin sauri guda bakwai. Shine zai nuna maka fiƙihun Imam Bukhari. Dama malamai sukan ce in kana so ka san fiƙihun Bukhari, to ka karanta sahihin sa wajen abuwab ɗin, wato ainihin adireshin kowane kitab yayi masa suna, ko kuma kowane babi yayi masa suna, nan zaka gane fiƙihunsa. Abinda ake nufi da fiƙihu kullum ka harari nassi a cikin shi sai kai istinbadin wani hukunci ko wani bayani. To innamal a'malu bin hadisi nan ƙwaya ɗaya sai da ya saka ya cikin babi guda bakwai. Kowane kuma zai hango wani ɓangare ne a cikin hadisin sai ga ya dace sa shi zama hujja a babin. Gashi nan kamar haka ya ce: al-awwal an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan hadisi lafazinsa ai an haddace shi ta islamiyya ko? Domin Imamul Nawawi ya kawo shi cikin Al'arba'una Nawawi. To nan shine ya ce hadisi ne duk ɗuruk ɗinsa in ka bi malamai, in an baka hadisi ka yi takharijin hadisi na mal'amalu bin niyat, yadda malaman hadisi suke, a ce an baka ka je kai mana shajara ta wannan ɗurukun wannan hadisin. Hadisi na mal'amalu lafazinsa waɗanne suwa suka rawaito shi, to duk sahabban da duk inda ka tafi ka tafi za ka dawo ka cike ne kan zuwa sahabiwa Umar ɗan Khattab. Kun fahimta da kyau? To shine ya ce an Umar Ibn al-Khattab, an karɓo wannan hadisi daga Umar ɗan Khattab. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kulu yana cewa innamal a'malu binniyat, kadai ayyuka sai da niyoyi suke karbuwa a wurin Allah. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kadai kowane mutum akwai abin da ya niyata, akwai abin da ya kullata na niyya. In dai za ka yi abu to akwai niyya, sai dai ta zama ko mai kyau ko kuma mara kyau, amma akwai niyya sai ta gabaci abin da kai, sai abin da kai bisa rashin sani, mantuwa kenan ko abin da baka sani ba ka ne mai niyya, ai ba niyya, sai dai ka ga kawai kayi abin. Sai ce fa man kana hijratuhu ila dunyan yasibuha, wanda duk ya kasance hijirarsa da yayi yayi ta ne dan wata duniya da yake so ya samu, aw ila imra'atin yankihuha, ko wata mata da yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajar ilai, sakamakon hijirarsa ladan da ake ba mai hijira, to shi ladan yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Mata ya niyya ya tafi, kana nan Kaduna sai kai hijira zuwa, kana Kano kai hijira zuwa Kaduna. Me dalilin hijirarka? Dan ka sami kuɗi a can, kai kasuwancin ka yafi kyau, ko a'a saboda wata mata ce da ta ce in baka koma can ba za ta aure ka ba, ko kuwa a saboda addini ne aka matsa maka a nan Kano an hana ka ka yi, amma Kaduna za ka sake ka yi. To wace niyya kai ta komawa ka Kaduna? Irin niyyar da kai shine sakamakonka. In dan mace ce ka je ka aure ta shikenan, halan ne. Kuna ganewa? Wato halan ne ka yi hijira kenan dan ka je ka auri mace. Kun fahimta? Ya halatta, amma in ka aure ta shikenan shine ladan. Halan ne daga nan ka hijira ka koma Maiduguri dan kasuwanci, halan ne. Amma in ka je kasuwanci ya kyau shikenan shine ladanka. Ko? Haka nan hijira inda aka matsa maka an hana ka kai addini ka koma inda za ka yi shi ma, to ladan wannan za ka sami ladan hijirarka, da nan an hana ka kamar da aka hana annabi addininsa a Makka. Kun gane? Da shi da sahabbansa suka yi hijira. Shi yasa daga ran da aka buɗe Makka aka ce to la hijrata ba'da al-fathi, tunda yau Makka ta zama darul Islam shikenan, ba kuma wanda zai ce zai fita ya koma Madina da sunan hijira. To wannan hadisin sai ya ce shi wannan hadisin nan kaga da shi ya buɗe me Wato farko da shi Imamul Bukhari ya fara. To sai ya ce athani fi kitabil iman. Kuna ganewa? Wato wancan na farko kenan. To na biyu yanzu da zai kawo mana ya fitar da shi ne cikin kitabul iman, babi na 41, babu ma ja anna al'amala bin niyya. Kun fahimta da kyau? Kaga sai ka duba ka ga to da wannan da wancan lafazin in mun ji duk lafazin iri ɗaya ne ko da bambanci? Sai ya ce an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al-a'malu bin niyya wa likulli imri'in ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga da ɗan bambance-bambance na lafazi ko? Can abin da aka fara innamal a'malu binniyat, amma nan sai aka ce al'amalu binniyya. Kaga can niyyat, nan ko niyya. Kaga an sami bambancin lafazi. Sannan can kuma aka ce awe mura'atin, kaga can yankewa, nan ko ce tazawwajuha. Duk dai ma'ana ɗaya ce amma lafazi ya canza ko? To sai ya kawo shi kaga cikin kitabul wato ainihin sai ya ce babu ma ja anal amalu bin niyya. Anan ya kawo shi cewa aiki abin da ake kallo a aiki kullun niyya da hijira, da wanda ya tashi hijira zai tafi ya inda za shi yaya. Sannan da ya kawo cikin kitabul iman, shi Imamul Bukhari aqida shi ne aqida ce ta sunna wal jama'a, cewa al amal fi musammal iman. In an ce aiki to yana dunkule a cure cikin imani, ba imani da ta murji'a take ko da jabariya da suwaye, su sun rarraba cewa imani daban. Shi yasa duk abin da za ka yi aikin ka na barna ne ko na mai bai shafi imanin ka ba. Kaga wannan ai ba aqida bace mai kyau. To shi yasa sai ya kawo shi cikin kitabul iman wannan hadisi Imam Bukhari. Ina zaka zakulo cewa da aka ce me innamal a'malu binniyat. Kun fahimta da kyau? Kaga ayyukan da duk zaka yi na ibada to sai fa da niyya. Shi yasa ake cewa al-imanu qawlun wa amalun, sannan qaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisan, sannan wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Duka sai an haɗa su, furce da harshe, ƙuduri da zuciya. To sai an sami aiki kowane, kuma sai an sami mai zuciya ta faɗa, ta ƙudurce, harshe ya furta. To furtawa ai aiki ne, don sai ka ce la ilaha illallah. An fahimta? Wannan aiki ne. To shi sa Imamul Bukhari shi yake ganin ƙudiri duk da niyya ce to yana cikin musamman iman kuma aiki ne, shi yasa sai ya kawo shi a nan wurin. To wancan hadisi na farko da na biyu ina jin mun fahimci bambancin, amma duka sai ake kiransu muttafaqun alai. Athalisu fi hadisi wato cikin kitabul itqi kenan, shine kitabi na 49 cikin Bukhari, babi na shida ciki ya ce babul khata'i wan nisyani fil itaqati wa talaq. Na uku kenan ya kawo ne cikin me kitabul itqi. An fahimta da kyau? Babul khata'i wan nisyani fil itaqati wa talaq, babin da ya kulla ya ce babin da zai bayani akan kuskure da mantuwa dangane da ‘yan tabawa da kuma saki. Shin mantuwa da kuskure suna yin tasiri ko ba sa yi? Musan wurin Imamu Malik dangane da saki da ‘yan tabawa ba magana mantuwa, ba magana cewa ko kai kuskure. Matarka kawai sai ka zo sai kai kuskure. Ya kuskure zai auku cikin saki? Eh? Ko mantuwa misali?
Irin mutum ya riƙa matar ce sake ni, ya ce jiki na sake ki. Kaga wannan ya zama cikin
Bai niyya ba ko kila kuskure ko kuma wani dai abu. To shi wurin Imam Muslim kun san shi a wurin shi babu wannan. In dai ka ce na sake ki, to ba wani magana mantawa kai ko wani bisa kuskure kai, saki ya auku kawai.
Shi Imamul Bukhari ya raddi akan wani ke ci a'a, ai da saki da shi ‘yan tabawa in dai da mantuwa ne ko da kuskure ba a cewa mata ka tasa ko ka ce kai ai manta kai ko. To shine sai ya kawo na hadisin karkashi, shine dai hadisin Umar dan Khattab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al-a'malu bin-niyya wa limri'in ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Shi ma kuka duba za ga ɗan bambanci kaɗan na lafazin ko? To diddai yana cikin abin da ya kawo. Sai na huɗu, arrabe, shi kuma ya kawo wato cikin kitabu Manaqibil Ansar, ba kitabin da wajen faɗin falala da matsayi da daraja ta Ansarawa, mutanen Madina kenan, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Babi na 45, babu hijratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sahabi ila Madinati, wato babin da ya kulla cewa bayani akan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa zuwa Madina. To sai kawo babin tunda ƙarara in kuka duba kowane me yake kallo ciki, wani lafazi zai kalla sai ya ga cewa ya dace sa shi a wannan babin. Shi ma hadisin Umar ne, ƙala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul al-a'malu bin-niyya faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajar ilai wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To kaga sai ya kawo shi, shi kuma a ina bayani akan falalar hijira annabi da sahabbansa Ansarawa. Shi annabi ya bar Makka ya tafi can, falalar hijira, tunda annabi ya ce wanda ya hijira zuwa ga Allah da manzansa. Kaga sahabbai sun yi hijira, mutanen Makka kenan, sun tafi Madina. Su kuma mutanen Madina sun karɓi muhajiruna, sun karɓi manzo da sahabbai muhajiruna. Kowane suna da falala, wannan da falala yin hijirar, wancan kuma da falalar karɓa. Kun gane? Da ba su masauki, sai ya ga ashe ya kamata ya sa wannan hadisin ƙarƙashin wannan babi. Sai na biyar, shi kuma ya kawo shi ne a cikin littafi na 67, shine kitabun nikah, shine a cikin babi na biyar, babu man hajara aw amila khairan litazwiji imra'atin falahu ma nawa. Shine bayanin da ne na ɗazu. Sai ya kawo shi cikin kitabun nikah, littafin aure. Kaga can niyya kawai ya kalla ya kai shi can, can wani haka zan kuma sai ya kalli mai aure, sai ya kawo wato hadisin a nan ƙarƙashin babin da ke bayani akan cewa wanda ya hijira ko ya aikata wani aiki na alkhairi domin ya aure, to wannan dan ya auri wata mata, falahu ma nawa, yana zai sami abin da ya niyya ko bai laifi ba. Wani aiki ba akwai annabin Allah da ya kiwo ba saboda sadakin aure na a bashi mata kuma ya gama aka bashi, ai aiki ne. Ashe kai ma yanzu wani uba ya ce sai kai mai kaza, kai mai kaza, zai baka yashi ko ya ɗeba maka wasu shekaru. Eh, wataƙila ya ka gudu ka ce to ai ba ita kaɗai ce a ba. To baka hangen nagarta. Shi Annabi Musa, Annabi Musa ne ko Annabi Musa ne. To kaga ai shi ba yana so ya auri nagartacciya ba. To kai ma kaga ya nagartacciya ta gari aka ce he kai kama sai kai. Abinda dai ake so a nuna maka, ba laifi ba ne ka ƙulla niyya dan wannan niyya na wani aikin alheri, amma a cikin shi dan aure ne kai, babu laifi. Kamar kun ga hijira ai aiki ne na lada wanda za ka bar garinka ka koma wani, to sai ka yi dan niyyar aure kawai. Sai ya kawo hadisin gashi nan. Ala shi Umar kenan dan Khattab, ala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al'amalu bin niyya wa inna ma limri'in ma nawa. Kaga na al'amalu kawai, al'amalu bin niyya wa inna ma limri'in ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli wa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kun ga can al'amalu bin niyya kila shine ya bambanta da sauran alfaz ɗin ko?
Sai na shida ya ce shi ne wanda ya kawo cikin littafi da ya yi shi Imam Bukhari na 83, Kitabul Aimani wan Nuzur. Nan ba imani ba ne, Kitabul Aiman wan Nuzur, wato littafin da ya kulla na rantsuwa ko rantsuwoyi, ko me jam'in su da Hausa, ko rantsa-rantse, da kuma nuzur shine bakance, abinda za ka yi bakance, ko kuma a'a inda za ka rantse sai ka yi kaza, sai ka wannan hadisin auren. To me yasa ya kawo shi? Shi ma ya kawo shi, in ka karanta kila za ka ga daidai ina ya kalla Imam Bukhari. Ga hadisin nan. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu innamal a'malu binniyya wa innama limri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila dunyan aw ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kinan rantsuwa akwai niyya a cikinta. Da za ka rantse akan wani abu ba da niyya ba, shikenan rantsuwar ba ta ba, to ba sai kai mai ake cewa babu hands ba ta war ba, to ba sai kai mata kafara ba, saboda babu niyya. Ba ana rantsuwa ba, ya mutan gida, wallahi tallahi lafiya lau, ya kabaro su, wallahi lafiya lau. To wannan rantsuwa ce da zaka mata kafara? Ai ba wani abu ka kulla ba. To akwai rantsuwar da sai ka kulla niyya, a kira ka kotu akan wani abu da za ka yi rantsuwa, ko kuma shari'a ta gan maku a mayan maka da rantsuwa a ce ka rantsi. To kaga wannan za ka kulla niyya. To in ka kulla niyya ka rantse, alkali zai karɓa. Amma babu ka san ƙarya kake kuma ka rantse akan ƙaryar, to za a yi aiki ne da zahiri, can kuma a zuciyarka ka rantse akan ƙarya, wannan kuma Allah ne tsakaninka da Allah. To kaga haka nan ba kance shi ma duk suna buƙatar niyya. Shi yasa shi Imam Bukhari sai ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan innamal a'malu binniyya. Rantsuwar da kai da ka rantse ka ce kai ka rantse ne ba bisa sani ba, ko kuma ba kai niyyar rantsuwar ba, haka kawai ta zo maka, shikenan sai a ƙyale ka. Amma da niyya kai, to shari'a za ta kama ka da wannan rantsuwar. Inda ake kafara ne sai ka yi, inda ake neman gafara ne kai te, kamar rantsuwa irin ta gamus, wacce abin da kai ka san ƙarya ne kuma ka rantse akan ƙarya ɗin. Ko Allah ya tsare mu. To sai na bakwai, wuri na bakwai da Imam Bukhari ya kawo hadisin shine cikin Kitabul Hiyal, littafin yaudara za mu kira shi, ko wurin da za ka yi hiyal. Hiyal jam'i na hila, Bahaushe ma hila yake cewa, ko wane ya yi man hila, ma'ana ya yaudare ni kenan. To sai kawo babin farko, babin fitar kilhiyal. Ya kawo hadisin ƙarƙashin babin barin yaudara ko hila. To kaga sai kana hadisin an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ya ayyuhan nas innama al-a'malu bin-niyya wa innama limri'in ma nawa ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت ومن هاجر كوي با من كان ɗin ومن هاجر إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. To kaga yanzu ana wannan lallai babi ne wanda a yanzu ake ta yi, ko sai ce bai niyya ba. Wani mutum ba zan manta ba, wata ran wani sufi da ruwa a cikin kofi, wai yana so ya mana misalin yadda abubuwa suke na ɗariƙun nan na sufaye da waye da duk wasu abubuwa da ake yi, duk abin yadda kawai ruwa ne cikin kofi faruwan sha an zuba, ya ɗaga shi ce ka ga ku sauƙaƙe ma kanku abubuwan da kuke ta rigingimu. Duk fa abin yadda ka ɗauka, yadda kai niyya ne, ba ruwa ba ne nan. To in ka ɗauka giya ce, shi kenan giya ce. In kuma ka ɗauka ruwa, to ruwa ne. Da niyyar da ka sha shi, wai da haka wannan zai zama. In ka sha da niyyar giya, shi kenan giya ce. In kuma ruwa ka ɗauka ka sha, ruwa ne. Saboda haka duk abubuwan nan da kake kawai niyyar da kai. Kuna fahimta? To kaga Hiyal, yanzu mutum sai ya je abubuwa wanda suke sun saba ma shari'a, sai ya shigar da hiyal a ciki. Kaga Yahudawa abin da suka kenan, da aka hana su cin naman alade, sai suke me? Ya su je su tattara kitsan su ƙona shi, su gyara shi, su haɗa shi, sai je su sai ma masu sama jirage na ruwa. To kaga in sun je sun sayar masu kuɗin, me za su yi? Ci za su yi. To ai ba shi naman suka ci ba. Kaga hila kenan ko? Shine yanzu ake 419, abubuwa daban-daban, sai kaga mutum sai ya ce zai ma shari'a wayo. Wannan abu riba ce ƙarara, sai a ƙoƙari a canza mata suna. Wani abu ne haramun, kowa ya sani, sai a je a kakkalmasa, a shiga a fita, sai a bashi wani suna daban, sai a lamushe a ce ai wannan ba haramun ba ne. Ko ba haka ake ba? To shine Imam Bukhari ya kulla babu ya kana hadisin karkashi innamal a'malu, sai da aka ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku sani innamal a'malu binniyat. Wani malami din zai fara karatun shi sai ya buɗe da wannan hadisin, shine matashi. To shi ko hadisin in baka yi hatara ba sai zama hujja a kanka, ba hujja da hadisin ba. Innamal a'malu binniyat, shikenan sai ya fara dai abin da ake ko banna ne, shi ai niyya alheri yayi. To shi ko niyya kadai ta alheri, abin da bai da tushe da asali addini, bai zama alherin, ko ba a baka lada ƙarƙashin shi, ko za a baka. Sai ka shiga gidan rawa a rawa da kai, ka ce kai ai niyyar shaƙatawa kai, ba niyyar rawa ka je ba, kai ka dan motsa jiki ne ka je kai, ko ka je ka cakuɗa maza da mata inda aka haramta, an maka tambaya ka ce to ai yanayin ne na yanzu dai abubuwan ne niyya ce, kai ba kai niyyar ka je ka taɓa su ba. Ai kai dai abin da aka haramta ko duk hiyal da aka kawo, ka je ka karanta babin da kyau, zaka ga misalai da Imam Bukhari ya kawo da kuma Fathul Bari, zaka ƙaru sosai kan abubuwa da ake hila ƙarƙashin addinin musulunci a yau. A zo a yi ƙoƙarin gyara abu da mai kwaskwarima don a yadda cewa a ci ba laifi ba ne. To shi mai wannan muƙaddima abin da ya sa ya kawo wannan, yana so ya nuna mana alfaz wanda suka zo cikin Bukhari. To sai ya ƙara ya ce hadisi, sai ya ce wa qad akhraja Muslim hadha alhadith bi hadha an-nassi fi 33 kitabin, ko shine hadisi na a littafi na 33, Kitabul Imara. A ciki shi Imamun Muslim ya fitar da hadisin. Babi na 45, babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyya, hadis raqam 155. Shi Imamul Bukhari a ne Imamu Muslim da ya kawo hadisin sai ya kawo shi ƙarƙashin wannan kitab, Kitabul Imara. Sannan babin faɗin annabi ya ce innamal a'malu binniyya. Ka san malamai wani bin suna ɗaukan magana kanta ko aya kanta sai su mata babi. Kuna ganewa da kyau. Ita ayar ita ce matashiyar babin, ko hadisin shine matashiyar babi ɗin. To sai ya ce an Umar, gashi ne yadda ya zo cikin shi Muslim. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى المرء أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. To da ya kawo wannan sai ya ce hadha nas, wannan nassi la yantabiqu illa ala alhadith allazi akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ayman wan nuzur. Haka ne? Haka shi ya faɗi a nan. To amma sai mu duba mu ga shi ne Kitabul Ayman wa Nuzur, gashi can hadisin ai a sama ku ko? Innamal eh? A ai wannan ba akwai nuzur ba, ai ayman zaka gyara. Kitabul Ayman don tsaran tsi tunda mun yi gyaran. Mun gane? To kaga ya ce a nan ne shi ya dace da shi. Sauran lafuzan sun bambanta, amma duk a littattafai sai a ce wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kun gane? Muttafaqun alaihi min kulli wajhin. Alfu yaqifu saddan ha'ilan duna hadha al-iltizam qad dhallalahu kitabaya. Yace wannan wahala da ta bijiro man yayin da na tashi in wannan aiki na rubuta littafi Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhani, wahala da ta bijiro man wacce ta so ta hana ni ta zama shamaki tsakanina Da wannan abu da shi wanda ya nemi ilizimta ma kaina ko ilizimta man lallai sai na kawo hadisan da suke iri ɗaya. Wannan abu da na bibiya ya so ya zama shamaki tsakanina da wannan aiki da na so in. Kun fahimci maganar shi? Amma duk da haka qad zallalahu kitabaya. Wasu littattafai da na yi guda biyu sun yassare, sun hore wannan wahalar. Shine akwai littafi da mai suna Jami'u Masanid Sahih Bukhari da kuma littafi mai suna Qurratul Ainaini fi Atrafi Sahihaini. Wannan littafai din na shi waye ne? Shi wannan mawallafi da za mu karanta littafin shi shine wa Muhammad Fa'adu Abdul Baqi. To shi ke da wannan littafan, to tunda ya riga yayi su sai suka sauhore mashi, suka sauke mashi wahalar abin da aka nemi yayi. Yace famin alkitabi thani ahtadi ila al-ahadith al-muttafaqi alaiha ma ihsa'iha wa sirha. Littafi na biyu, wane ne na biyu kenan? Qurratul Ainaini fi Atrafi Sahihaini. To wannan littafin wanda ya taimaka man na sami shiryuwa mai yawa domin wajen gane hadisan da aka yi ittifaki tsakanin Bukhari da Muslim a kansu, tare da ihsa'iha, ƙididdige su, sannan wa hasriha, da iyakance su san nawa ne. Wannan littafin ya taimaka man da na zo yin wannan sai na sami sauƙi na farko. Kun gane? Wa min al-awwal aqifu ala an-nass alladhi alzamanihi an-nashiru waltazamtuhu ana. Littafi na farkon shine wani kenan? Jami'u Masani Sahih al-Bukhari. To shi kuma abin da na yi amfani da shi shine nakan samu in tsaya akan nassi wanda wato alzamanihin nashir. Shi an nashir shine can mun karanta shi a baya, maktabar da za ta yaɗa littafin in ya buga, ba shi lizimta mashi ba, je kai mana wani aiki, ina ganin in kai wannan aikin zai karɓu wurin al'umma, shine ka rubuta littafi wanda yake tattara hadisan Bukhari da Muslim suka ittifaƙin fitar da su, amma ya zama an sami dacewar lafazi da waye da waye. To sai ya ce wannan nabiyin shi kuma ya taimaka man, waltazamtuhu ana, nima na lizimta maka kaina in haka. Ma'ana zai kawo hadisin Muslim, ya kawo na Bukhari, zai iya wasu ya samo lafazin da suke har lafazin ma suna kusa da juna, ko da sun dan saba dai ba da yawa ba. Kun fahimta? To sai ya ce amma qimatu kitab Al-Lu'lu' wal Marjan, me kimar littafin nan in an ɗauke shi an aje a mizani na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam? Ya ce faƙaɗi ƙala, haƙiƙa ya ce al'imamu Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman bin Uthman bin Musa bin Abi Nasr an ko an-Nusari ash-Shahrzuri ash-Shafi'i al-ma'ruf ibn Salah. Kaji wanda muka fi sani, mu sunan da muka fi sani, amma da ya kawo wancan saboda harka ta ilimi ko. Yace inda zikira qasami sahihi ma yati. Ibn Salah, wannan babban malami da ake kiran shi Ibn Salah, yana da littafi akan ilimi na mustalahul hadis. To ya ce ga fa abin da ya ce, da ya tashi da yake so ya nuna kimar hadisai, to sai musu wannan jeri din, wannan category din. Yace fal ko fa'ulaha ko fa'awwaluha, na farkon su shine sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an. Hadisin da yafi kowane kima da daraja shine wanda akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an, da Bukhari da Muslim sun fitar da shi. To ana kiran shi me? Sahih. Hadisi ne ingantacce, shi wanda yafi kowane inganci, a ce ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim. To shi kuma nan duk hadisin da zai za mu karanta a ciki yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Su ya rairayo, ya tattaro, ya tato ya wannan littafin. Littafin na da kima ko bai da shi? Yau wani na ji yau ɗin nan wani bawan Allah yana cewa wai duk abin da ake ƙoƙari a ga mutane wani Bukhari, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim wai shi ya fi ko wannan didi ijtihadi kawai. Su abubuwan nan duka Tawakkufi kawai mutum dai an ce ma annabi ya ce, annabi ya ce, ko kai da ko kai tawakkufi. Amma ka ce wani wai sai abin da Buhari ya faɗi me to kaga wannan magana mai faɗin ta yana faɗin ta bisa jahilci, kuma yana faɗa ma jahilai da ba za su iya ja da shi ba. Bukhari, ‘yan uwa da kuke gani, bayan Ƙur'ani ba wani littafi ingantacce da aka tattara hadisan manzo sallallahu kamar Bukhari. Mai bin shi shine mai Muslim. Abinda ɗaliban ilimi wanda suka fara ba su sani ba shine, shi fa hadisin ne yanzu da muka karanto inamal a'malu bina muka gama, ba fa shine wahala ba a wurin malaman hadisi. Abin da yake mai wahala shine mai sanadi, sarƙar hadisin. A yanzu nan da muka karanta, wata rana ta ba mu aiki kan wannan hadisin, ka je ka yi shajara tashi, hanyoyin nan duk da aka yi yana da hanyoyi daban-daban. Kun fahimta? Hadisan daga annabi da ya faɗi, sannan sahabi, sannan tabi'i, sannan waye, har zuwa Bukhari. To waɗannan da kake gani, Imamul Bukhari a cikin sharaɗin shi na karɓa hadisi akwai sharaɗin da ya sa ya bayyana wurin malamai kamar ya sa wanda babu shi ga saura, shi yasa fi komai kima. Akwai abin da ake ce ma ai ruwaya, kamar yanzu Malam Zakariya ya yi ruwaya ga Malam Umar yana can wani gari, amma dai in an duba sai ga sun yi zamani tare, an kalli shekaru da nashi da na ai duk sun yi zamani. Kun gane? To sauran malaman hadisi suna iya ruwaya haka, amma Bukhari sai an sami me? Sai an sami liƙa'i, sai an sami sama. Idan wato Zakariya ya ce ya ji magana wurin Umar, to ya ji ta ta hanya a kai tsaye, ya ji ta, ya haɗu da shi, liƙa'i kenan, ko kawai cewa ya ji ne sama'i kawai ba in an bibiya ya haɗu da shi ko ba sadu ba. To Bukhari sai an sami liƙa'i, ka ji, ka haɗu da shi, duk wannan sanadin hadisan akwai liƙa'i. Shi yasa wanda babu sai ka ga ya zama da shi mu'allaq, ba zai saka shi a cikin abin ɗin shi ba. To yanzu wannan kuma sai an karanta maka tarihin kowane rawi, waye shi, ina ya karatu, su waye malaman shi, me aqida shi, me waye, duk sai an yi gaba ɗayan sanadin. Da yanzu nan karatun muke da sanadi, zaka gani za a yi maka misali. Wannan fa aiki suka yi fa ƴan uwa. Sannan wani yau kwatsam ya zo ya ci ya ƙoshi jahilin shi, ya tashi ce maka wai duk abubuwan wato kamar zanniya ne kawai, wato zato ne, wai ba tabbas, duk magana ce ta ijtihadi. Gaba ɗaya rushe addini, addini ake so a rushe, shi yasa ake irin wannan maganganun. To ka dubi wannan kaɗai da aka zaƙulo maka abin da Imam Bukhari ya kamata yan uwa mu hattara. Masu aƙida ta aqalanin suna nan, masu aƙida ta cewa ya kamata a zamanantar da abubuwa, wai a daina maƙalƙale ma kullum a ce a wannan abubuwa na magabata shi za a riƙe, wannan ba zai kawo ci gaba ba. Wannan maganar kai hattara da ita, halakacin uwa. To raqamul awwal hadisin an ce maka Bukhari da Muslim shi fi kowane kima da daraja, sahihi ne. Na biyu, sahihi na biyu shine in farada bihil Bukhari ai an Muslim. Hadisin da aka ce Bukhari ya rawaito shi kadai, Muslim bai rawaito ba, to shine ke bin wancan na biyu wajen daraja. Kun gane wannan? Na uku, sahihun in farada bihi Muslim ai anil Bukhari, wanda za a ce wannan hadisin akhrajahu Muslim, Bukhari bai fitar da shi ba, amma Muslim ya fitar da shi, shine sahihi na me? Na uku kenan wajen daraja. Na huɗu, sahihun ala shartihima lam yukharrijahu, hadisin da aka fita a bisa sharaɗin su na fitar da hadisi, amma su ba su fitar da hadisin ba, saboda Bukhari da Muslim dukkan su ba su lizumta ma kansu cewa ai sun gama tattara maganar manzo sallallahu alaihi ingantacciya ba. A'a, su mutane ne, sun ji abin da Allah, sun karɓi abin da Allah ya hore musu karɓa. Shi yasa akwai wasu a bayansu sun zo sun tattara hadisan manzo, su ma suna bisa kan sharaɗin Bukhari da Muslim na inganci. To amma duk da haka, tunda Bukhari da Muslim su fitar da su a wurin malaman hadisi, shine mai daraja ta nawa? Ta huɗu. Na biyar shine sahihun ala sharɗil Bukhari lam yukhrijhu, hadisin da zaka ce mai ingantacce ne, an fitar da shi a bisa sharaɗin Bukhari shi kadai, amma Bukhari bai fitar da shi ba, amma ya cika sharuɗansa.
Kun gane? Sai na shida, sahihun ala sharɗi Muslimin lam yukhrijhu. Hadisin da shi ma aka fitar da shi bisa sharaɗin Muslim na ruwaya, amma Muslim din bai fitar da shi ba, shi ma menene? Ingantacce ne, amma daraja ta shida. Sai sabe, asabe shine sahihun inda ghairihima wa laysa ala sharɗi wahidin minhuma. Hadisi ingantacce cikin wurin Abu Dawud ne, Tirmizi, Nasa'i, dukkan su dai. Kun gane da kyau? Amma wa laysa ala sharɗi wahidin minhuma, ba a fitar da BBC bisa sharaɗin Bukhari ɗin da Muslim ba, amma an bi shi sanadinsa da komai lafiya lau, matani lafiya lau, sai a ce maka sahihi ne shi ma, amma shi ne daraja ta ƙarshe, daraja ta bakwai. Kun fahimta da kyau? Wannan ilimi ne wanda ya kamata a ce da mutum ya shiga ciki, sannan zai san suwaye Bukhari, suwaye Muslim, sannan za ka daɗa sanin ƙimar abin da za mu karanta a nan. To sai ya ce hadhihi ummahatu aqsamihi, wannan su ne manya-manyan wato rabe-raben in an ce ma hadisun sahihun, wannan su ne aqsam nashi. Wa alaha al-awwal, mafi ƙimar su da daraja shine na farkon. Wa huwa allazi yaqulu fihi ahlul hadithi kathiran sahihun muttafaqun alayhi, shine zaka ji sun ce hadisi ingantacce ne, muttafaqun alaihi, sun yi ittifaki wajen fitar da shi kenan ko? Eh, laquna zalika wa ya'nuna bihi ittifaq al-Bukhari wa Muslim. Haka suke idlaqin kalmar kawai su ce muttafaqun alai, amma abin da suke nufi shine ittifaqi na Bukhari da Muslim wajen fitar da shi. Amarna bi kaza, an umarce, ko umirna bi kaza, umarce mu da kaza, sahabi ne. To waye umarce su kenan? Akwai wani mai ba da umarni a bai na ibada zamanin manzon ba shi ba? Ko kuma sahabi ce an hane mu, nuhina, ko na haina ya hana mu kai tsaye, ko kuma nuhina din, ko ma wane aka amfani da shi, an hana mu kaza, wa ke hanawa? Ko kuma sahabi ce da yana daga sunna, mina sunnati kaza. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗin wannan. Fa kulluhu marfu, to wannan dukkan shi sai ka ɗauka hadisi ne marfu'i alal mazhabi sahih, bisa ingantacciyar mazhaba, alladhi qalahu al-jamahir min ashabil funun, wannan ma abuta fannin ilimin hadisi suka sani, wanda muke da ƙarancin shi a nan ƙasar sosai, karanci karanci inda ake ilimin hadisi. In ka tafi maktaba, labarari, ba inda zaka ga littattafai da yawa irin wannan ɓangaren, saboda ilimi ne mai faɗi, mai wahala, mai tsauri, mai zaƙi. Eh, a ce malamai suna bibiyan sanadi kowane. Yau mai bambancin mu ne da sauran 'yan bid'a shine isnadi ko? Ai da ba isnadi kowa ya kwaso tarkacen shi ya faɗi. Yau hadisai nawa aka fita aka ce mawdu'at ko hadisai da ifai, mawdu'i na ƙarya wanda annabi ma bai faɗe shi ba, an kirkira an jingina, banda aka tace. Ai Allah ya yi gaskiya da ya ce ko an ba wa annabi ƙur'ani, sannan kuma aka ce la yantiqu anil hawa, shi annabi bai magana game da son zuciya. Sai ya sa sai annabi ya ce laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kutankucin qur'ani. In aka ce qur'ani shine saukakke wanda aka saukar zancen Allah ta hanyar Jibril zuwa manzo, sannan hadisi shi ma zance ne na manzo wanda baya magana game da son zuciya, shi ke bayanin wahayi ɗin. Kuna ganewa da kyau? Don sai ka zo ka ce kai babu ruwanka da hadisi saboda wai Kala Kato, ƙato ne faɗi. Eh, haddasana fulan, akhbarana fulan, qala fulan, wai su ne katti waɗannan. To waɗannan kattin Allah ya ba su ƙwaƙwalwa ta fi kwamfuta da kake da ita a yau, sai Imamul Bukhari da kake ganin su wallahi. Domin kwamfuta yau kana tare da ita za ta zama corrupt, virus ya shiga, abubuwan sun tarwatse, sun lalace. Kwakwalwar su Bukhari fa Allah ya tsare ta, suka tace zancen manzo. Shi yasa munafukai da mujrimai da 'yan shi'a da duk suka rasa inda za a shigo a ɓata addinin musulunci, Qur'ani Allah ya tsaraka shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Maganan manzo kuma Allah ya ce baya magana game da son zuciya, sai aka kawo wanda suka tace ta. Shi yasa yau zaka ga hadisai ingantattu an tace maka su, rubabbu da wanda ba hadisai ba an tace maka, sai dai kai In kai ne kake sha'awar kai aiki da ifi hadisi da wai, sai ka je ka yi. Amma an tace saboda yadda Allah ya alƙawarin kare Qur'ani, haka ya alƙawarin kare sunna. Dan magana ce ta manzo, da su ake bauta ma Allah. Shi yasa yau wani yana so ya kawo maka rudu, sai zo ya ce maka a'a, ai duk kaza ne, su Qur'ani kawai. To Qur'ani ma ƙarya yake, bai da shi ba. Allah ya sa mu gane. An nuna man lokaci, na ganin za mu tsaya. Na so a ce mu shigar da wannan tunda duk ƙare shi ne, amma tunda ana so ya zama da abin da aka ya ɗan shiga dan wanda ba su samu halarta su ji, sai mu tsaya nan wurin. Abin da mu karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta.